Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah, babbar headquarter ta Munazzamatu Fitiyanul Islami ta ƙasa gaba ɗaya, wanda take nan Kano, ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sani Shehu Mai Hula rahimahullah, tana umartar dukkanin musulmi, saboda halin da duniya ta samu kanta a ciki da kuma wannan ƙasa tamu na bala'ai da abubuwa da yawa da suke faruwa marasa daɗi. To shine wannan shehun malami ya umarnin dukkanin al'ummar musulmi ko ina, mumbarin Juma'a inda ake salloli, a yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammadu, a yi karatun Alƙur'ani, a roƙi Allah gafara, a yawaita karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a kuma gyara halaye da addu'a ga shugabanni, Allah ya gyara zukatansu. Idan muka yi dace, Allah ya karɓi wannan addu'a, in Allah yadda za mu samu sauƙi da salamar irin halin da yake ciki, domin wannan hali da ake ciki ba mu da mafita, ba mu da madogara, ba mu da inda za mu je mu dafe sai fadar Allah. Kuma duk wanda ya roƙi Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai kunyata shi ba. A wannan babbar majalisa ta Munazzamatu Fitiyanul Islam ta ƙasa gaba ɗaya, ƙarƙashin jagorancin shi Khalifa Sani Shehu Mai Hula rahimahullah, ana ƙoƙari a nusar da jama'a. Annabi na cewa man gashana falaisa minna, duka wanda ya mana algus, Annabi ya ce baya tare da mu. Muna da labari da ana haɗa manja da wani mai ana ba mutane suna ci, suna samun wahala zuwa gurin asibiti. Ana haɗa man gyaɗa da wani mai matacce a gwamutsa, kamar yadda ake haɗa shinkafa mai kyau da mara kyau, kuma sai gashi ana samun mai, la'alla daga waje, la'alla a rashin sani, la'alla kuma wanda ya sani. Wanda ya sani sai ya ƙoƙari ya istighfari tsakaninsa da Ubangijinsa, ya mayarwa da al'umma asarar da suka yi. Wanda ya yi bai sani ba, Allah baya kama bawa da abin da bai sani ba. Ita kuma hukuma ta ji tsoron Allah, ta dinga sanya ido a kan abin da talakawanta za su amfana, domin ita ta fita daga haƙƙin Ubangiji da haƙƙin bayin Allah. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya tsare mana imaninmu da addini da mutuncinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.